Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Goggo jikinta ne ya sanyi, ta ce masa, "Saboda me zaka ce baka da buƙata?" Ya ce mata, "Gogo, daga ranar da na ci gaba da cin abincin Anti Sa'ida, to za ta ci gaba da raina ni." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga yanzu matuƙar abu nata ne a gidan nan, to kada ki ƙara ajiye min. Idan ina da buƙata zan siyo da kuɗina. Ta ce masa, "A'a, wannan ai doyar ce kawai tata, kwai ni na siya da kuɗina. Don Allah ka daure ka ci." Girgiza kansa yana ci gaba da duba wayar hannunsa, ya ce mata, "Gogo, ko da zan kwana da yunwa, wallahi ba fa zan ci ba." Ba tare da na dubi inda yake ba, na ce masa, "Kanka ka cutar, yaro." Uffan bai ce min ba, ya ci gaba da danna wayarsa tare da dube-dubensa a cikin wayar da take hannunsa. Na ce mata, "Gogo, ai sai ki ajiyewa kawo, dama shi fi cancanta ki ajiyewa, ganin irin ɗawainiyar da yake fama da ita." Cikin jin haushi ta ce da ni, "Ke, ba zan bashi ba." A'a, haba jama'a. Tun ɗazu kin dame ni da wani na ajiyewa kawo, to ban yi niyyar bashi ba, ga wanda na yi niyyar baiwa. Tunda kuma ya ce baya da buƙata, to zan ajiye kayata, gobe da safe na ci abuna. Shiru ɗakin yayi na kimanin minti 3, tamkar babu kowa a cikin ɗakin. Kaina na ɗago kawai muka haɗa ido da shi. Gaba ɗaya hankalinsa na kaina, ya zuba min wannan shigun idanun nasa yana yi min kallonsa na fitina. Na dube shi rai a ɓace tare da faɗin, "Na ci maka bashi ne ko kuma ya aka yi, ka zira min idanu kana kallona?" Bai ce mani uffan ba kuma bai daina kallona ba. Na girgiza kai na tashi a fusace na fice na bar musu ɗakin. Kan tabarma na fito na sami guri na zauna. Ya fito daga cikin ɗakin yana sanya takalmansa, na kau da kaina. "Anti Sa'ida," na ji ya kira ni cikin sanyin murya. Jin ya kira ni a natse ya sanya na kalle shi a natse. Ya shafa sumarar da take kansa tare da faɗin, "Wallahi kin haɗa antina, duk inda ake neman cikakkiyar mace kin kai." Yana maganar ne tare da limshe idanunsa. Duk sanda na zo gida hutu da tsananin sha'awarki nake komawa makaranta. Faɗin hakan ke da wuya sai na ji gaba ɗaya yawun bakina ya ƙafe. Murmushi ya haɗe hannuwansa guda biyu da yin alamar heart. "I love you, antina." Ya janye bakinsa tare da hura min iskar bakinsa alamun saƙon soyayya. Ko kafin na yi wani aune ya fice daga gidan. Kaina na sunkuyar ƙasa, ƙirjina na wani irin bugawa. Gaba ɗaya al'amarin ya ban tsoro. Anya kuwa yaron nan bai fara shaye-shaye ba? Sosai al'amarin ya firgita ni. Kaina na sunkuyar ƙasa ina saƙawa ina warwarewa. Ni kam ina zan kai kaina da wannan abin kunyar? Lallai sai na miƙe masa tsaye kafin ya daina min wannan shashancin. Jikina a matuƙar mace na tashi na shiga ɗakin, na kwanta a kan gado tare da tunanin irin matakin da zan ɗauka a kan wannan yaron. "Sa'ida, ce miki ne fa ki sanya wa Rabi wannan doyar, kada mu wayi gari ba mu bata ba ta tashi ta ringa jefar mana da habaici, kin san halinta da rashin haƙuri." Gwaggo ce take wannan maganar a daidai lokacin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin da buta a hannunta, da alama daga ban ɗaki ta fito. Zaune na miƙe ba tare da na ce mata komai ba, na fara ƙoƙarin buɗe filas ɗin da ke kan tabarmarta a ajiye. Ido Gwaggo ta tsira min a lokacin da nake ƙoƙarin zuba doyar. "Ba fa ce miki na ki kwashe mata duka ba, guda biyu in kika sa mata ta isa. Tunda dai ita ma idan ta yi soye-soyenta ba ba mu take yi ba."
Na dube ta cike da mamaki sannan na ce mata, "Gogo, wai menene abin duniya ne? Tun ɗazu kin dami kanki akan doya da ƙwai, menene doya da ƙwai? Don Allah gogo, abin duniya ya daina rufe miki ido. Duk kin bi kin dami kanki akan soyayyar doya. Sa'ida, kada ki kuskura ki gaya min magana akan Rabi. Na fahimci ke ma asirinta ya fara tasiri a kanki, to sai ki je ku ƙarata ke da ita." Ban iya tanka mata ba, na tashi na fita daga ɗakin. Ummatu na zaune a sashenta tana sauraron rediyo. Na shiga da sallama a bakina, kallon mamaki ta bini da shi. Buɗar bakina na ce mata, "Ummatu, doya ce na kawo miki, babu yabo babu fallasa." Ta karɓa tare da faɗin nagode. Ta ajiye a gefenta, ni kuma na fita daga cikin ɗakin tare da faɗin sai da safe. Kamar ba ta so ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ko da na koma ɗaki samun gwaggwanai har ta kwanta bacci a kan gadonta, radiyonta a kusa da kanta a kunne, gwaggo ba ta kashe radiyonta. A kunne radiyon gwaggo take kwana, shi yasa kullum cikin cacar sayan batir take. Idan dare ya yi rediyon ta dame ni da ƙara sai na tashi na kashe, amma duk da haka idan har ta farka sai ta sake kunnawa, alhalin dukkanin tashoshin gidajen rediyon sun tashi. Al'amarin gogo na da wuyar sha'ani. Da wurwuri na tashi na yi duk abin da na saba, kimanin ƙarfe 7:30 na gama shiryawa tsaf. A gurguje na gama karin kumallon safe sannan na yi mata sallama domin tafiya gurin aiki. Na yi ma gogo sallama zan tafi wurin aiki, amma ta min shiru tamkar bata ji ni ba. Na maimaita mata, "Gogo, kina ji na ina magana kin yi shiru?" Ta ɗago kai ga mamaki na sai ta tambaye ni, "Me kika ce ne?" Na san sarai ta ji abin da na ce, amma sake tambaya ta take. Cike da mamaki nake kallon gwaggo sannan na yi ajiyar zuciya na maimaita mata cewa na yi na tafi sai na dawo. A maimakon gwaggo ta yi min irin addu'ar da ta saba sai kawai na ji ta ce mana um. Juyowa na yi tare da faɗin, "Gwaggo, ba za ki min addu'a ba?" Ta ce da ni, "Sa'ida, ƙyale ni kawai ki tafi. Ni da wannan aikin naki gwara babu. Kullum kina yawo zagade-zagade a kan titi babu mijin aure. Duk wannan kyawun naki da kyan sura zai tashi a banza a wafi. Wannan al'amari na matuƙar damuna." Gwaggo ta furta mini wannan kalma. Jimnai ina kallonta kafin na ce mata, "Gwaggo, al'amarina ya daina daminki, komai da kika gani yana da lokaci, komai na Allah ne, ke dai ki ci gaba da yi mani addu'a." Ɗin da gwaggo ta faɗa a baya shine ta sake maimaitawa, kaina kawai na girgiza na kama hanyar fita daga ɗakin. Karo muka ci da shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga ɗakin, sanye yake da singileti faraƙal sannan yana sanye da tirikwata. Fuskarsa ta nuna alamun bai daɗe da tashi daga bacci ba. Cikin kulawa ya ce mani, "Anti Sa'ida, ki bari yanzu za mu fita cikin adaidaita sahun Salim sai mu kai ki makarantar taku." Ba tare da na kalle shi ba na ce masa ba na buƙata, cikin sauri na ratse shi na wuce. Ina ji gogo tana surutai wanda suke nuna alaƙa da rashin jin daɗin abin da na yi masa. Sai da na yi da na sanin ƙin karɓar tayin Salim, domin sai da na shafe sama da minti 30 a bakin titi, wani abin hawa na haya bai gilma ta inda nake ba. Motocin gida ne kawai ke wucewa, dama wani sa'in ina fama da irin wannan matsalar matuƙar na tashi zan je wurin aiki, musamman ma idan na makara. Wani lokacin kuma ina fitowa nake samu, to yau dai al'amarin sai addu'a tamkar an yi musu gori. Ko kuma na ce sai ka ce wanda suka tafi yajin aiki. Agogon da ke ɗaure a hannuna na duba na ga 8 saura minti 5, gashi kuma 8 da minti 10 ina da period. Ajiyar zuciya na soke ganin adaidaita sahun nasu na ƙoƙarin fitowa daga cikin layinmu. Duka abuna dole dai na haƙura na hau adaidaita sahun nasu matuƙar ba so nake in makara ba. Motar Alhaji Nura na ga tana biye da bayan adaidaita sahun nasu, na yi saurin ɗauke kaina ina duban hanya. Tabbas, na tabbatar da sai ya yi min magana, matuƙar ya zo kuma sai ya tsaya. Gashi kuma ni ban yanke hukunci akan maganar mu da shi ba. Hasali ma na manta da cewa mun yi wata magana da shi. Aikowa gabana ya fakin tare da sauke gilashin motar tasa, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi tare da faɗin, "Ranki daɗe, an fito kenan."
Fuskata na saki tare da faɗin, "Eh wallahi Alhaji, barka da asuba, ya kwanan iyali?" Ya amsa min tare da faɗin, "Lafiya ƙalau, sun tafi sukul, yanzu me zai hana ki shigo in rage miki hanya?" Ya faɗi maganar yana kallon ƙwayar idona. Ina ƙoƙarin yin magana a daidaita sahun nasu ya tsaya kusa da ni. Da sauri na yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Na gode Alhaji, dama na daɗe babu abin hawa." Cikin jin daɗin karɓar tayin nasa ya buɗe min ƙofar tare da faɗin, "Bismillah." Ɗauke da murmushi na sanya ƙafa na shiga motar ba tare da sauraron maganar da Khalid yake yi min ba. Na shige cikin motar ne ɗauke da murmushi na musamman. Na yi hakan ne duk don na cizgunawa zuciyar yaron. Ko da wasa ban yi kuskuren kallon inda yake ba, na shiga motar don na san a rayuwarsa ya tsani ya gani da wannan mutumin. Motar Alhaji Nura ya kunna muka bar gurin ba tare da na yi duba ya zuwa gare shi ba, ban kuma san wani hali yake ciki ba. Sannan kuma ina so na nuna masa bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, ni ba matar yara ba ce. Khalid iskar da ke gurin ya kai wa naushi, ya shiga zirga-zirga zuciyarsa ɓaci kamar ta faso ta fito. Haka ya ci gaba da kai kawo a gurin saboda tsananin kishin da yake damunsa. Salim ya ce masa, "Khalid, dan Allah shigo mu tafi ka rabu da su." Da ƙyar Khalid ya shiga a daidaita sahun. Salim ya ɗauki fiye wata tare da miƙa masa. "Ungo, karɓi wannan ka sa zuciyarka ta sanyi." Kamar gaske Khalid ya karɓi ruwan, a ƙarshe ya yi wurgi da shi. Kan titi ruwan ya faɗi ya fashe. Khalid ya ciza liɓansa tare da faɗin, "Salim, Allah in ba a hankali ba wannan alhajin sai na yi masa rashin mutunci, babu ruwana da kuɗinsa. Haka kuma babu ruwana da shekarunsa, matuƙar bai fita daga harkar ta ba, wallahi sai na bashi mamaki." Salim ya girgiza kai tare da faɗin, "Khalid, da zan baka shawara ka ɗauka, da sai in ce ka rabu da Anti Sa'ida, tunda kai ma ka sani sanin kanka. Anti Sa'ida ba tsararka ba ce, kuma ba matar yara ba ce. Ganin idanunka kai ma ka san babu wani gajarabul da yake zuwa gurinta, duka manyan mutane ne. Kai ma dai kana kallo duk kuɗi da mukami irin na Alhaji Nura idan ya ganta har rawar jiki yake yi mata." Abokin nasa na kammala wannan maganar. Khalid ya yi ajiyar zuciya tare da duban abokin nasa, "Salim, wallahi duk abin da ka faɗa akan Anti Sa'ida gaskiya ne. Ni kaina na san haka. Ina mamakin tsaurin ido irin nawa. Anti Sa'ida ta shiga zuciyata ta yi kaka gida, na rasa yadda zan yi. Ba don kaina ba ni ma nake santa. Salim, bari na baka labarin wani sirri na da ba kowa ya sani ba. Tun ina kimanin shekara 18 na fara mafarki da Anti Sa'ida. Haka zan wayi gari na ɓata duk jikina. Tun daga wannan lokaci na fara sanin cewa na balaga. Tun daga wannan lokaci ne na gane cewa na zama cikakken namiji." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya Binta Umar Abbale. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media cewa mun buɗe sabon reshe na Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku taɓa mana subscribe akan wannan tasha mai suna Farin Ciki Hausa Novel.